Ganin watan azumi da kuma yanda ake iya tabbatar da shi, waye zai tabbatar da cewa an ga wata, wane irin shugaba ake wa biyayya, wane irin shugaba ne ko ya ce an ga wata ba za a saurare shi ba. Duka za mu yi ƙoƙarin wannan. Bi'iznillahi ta'ala za mu kawo wa 'yan uwa wannan program kafin watan azumi domin mutane su ji da kuma dalilai da hujjoji daga bakin malamai. Za a ga wataƙila baƙin fuska, amma dai matasa, wataƙila mata da maza, program ɗin ba zai ƙunshi mutum ɗaya ko biyu ba. Za a ji albarkacin bakin malamai daban-daban domin kowa da irin dalilai da zai kawo da hujjoji da zai kawo dangane da hanyar da ake bi a tabbatar da ganin wata, waye zai ba da labari, wane irin shugaba ne in ya ba da umarnin a ɗau wata, a ɗau azumi, za a gaskata ya ɗauka. Duka 'yan uwa za su ji abin da musulunci ya tanada game da wannan. Na biyu, wannan channel da ƙarfin ikon Allah zai kawo program kafin a shiga azumi akan yanda ake yin sallar tarawihi, wato sallar asham. Kowa ya sani yanda muke yin sallar asham a ƙasar Hausa ba ibada muke ba, kusan al'ada muke yi, wanda yake sallar asham ɗin nan muna ɗaukan ta a wani irin yanayi yanda ka san wasan kwaikwayo, yanda ka san ba Allah ne ya ce a yi ba. Muna yin sallar asham a irin wani birkitaccen yanayi wanda za ka ga a cikin minti 10 za a yi sallah kusan raka'a 13 a gama. Dama daga ka jiyo ana yin sallar isha'i kana iya gane, ko kana nesa, da ka jiyo ana sallar isha'i kana iya gane sallar isha'i ake yi. Amma ko kana nesa idan an tada asham za ka iya gane yanzu asham ake yi, saboda ita asham ba a yin ta galibi mutanenmu a masallatai, ba wai a ɗaiɗaikun majalisu ba, ana yin ta ne a yanayi na jahilci da yanayi na al'ada, ba ma na ibada ba. Za ka ga duk daga an fara sallar asham, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana walakal, ka ji abu yanda ka san Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya daga kowane ɓangare da suke ƙoƙarin bibiyar mu akan program daban-daban da muke gabatarwa a social media, akan platform daban-daban, kamar yadda kuka ga sanarwa a cikin satin nan, wannan bidiyo da nake gabatarwa a yanzu kusan maimaici ne da kuma ƙarin albishir dangane da abin da wannan sabon channel ya ƙunsa. Muna sanar da 'yan uwa cewa akwai darussa da za mu ringa yi daga satin da za mu shiga waɗanda suka shafi azumi da waɗansu muhimman al'amura da ya kamata a tunatar da mutane game da su, musamman saboda azumi. Akwai program da za mu fara gabatarwa tare da haɗin kan waɗansu matasan malamai dangane ma da abin da ya shafi ganin watan azumi da kuma yanda ake iya tabbatar da shi, waye zai tabbatar da cewa an ga wata, wane irin shugaba ake wa biyayya, wane irin shugaba ne ko ya ce an ga wata ba za a saurare shi ba. Duka za mu yi ƙoƙarin wannan. Bi'iznillahi ta'ala za mu kawo wa 'yan uwa wannan program kafin watan azumi domin mutane su ji da kuma dalilai da hujjoji daga bakin malamai. Za a ga wataƙila baƙin fuska, amma dai matasa, wataƙila mata da maza, program ɗin ba zai ƙunshi mutum ɗaya ko biyu ba. Za a ji albarkacin bakin malamai daban-daban domin kowa da irin dalilai da zai kawo da hujjoji da zai kawo dangane da hanyar da ake bi a tabbatar da ganin wata, waye zai ba da labari, wane irin shugaba ne in ya ba da umarnin a ɗau wata, a ɗau azumi, za a gaskata ya ɗauka. Duka 'yan uwa za su ji abin da musulunci ya tanada game da wannan. Na biyu, wannan channel da ƙarfin ikon Allah zai kawo program kafin a shiga azumi akan yanda ake yin sallar tarawihi, wato sallar asham. Kowa ya sani yanda muke yin sallar asham a ƙasar Hausa ba ibada muke ba, kusan al'ada muke yi. Wanda yake sallar asham ɗin nan muna ɗaukan ta a wani irin yanayi, yanda ka san wasan kwaikwayo, yanda ka san ba Allah ne ya ce a yi ba. Muna yin sallar asham a irin wani birkitaccen yanayi wanda za ka ga a cikin minti 10 za a yi sallah kusan raka'a 13 a gama. Dama daga ka jiyo ana yin sallar isha'i kana iya gane, ko kana nesa, da ka jiyo ana sallar isha'i kana iya gane sallar isha'i ake yi. Amma ko kana nesa idan an tada asham za ka iya gane yanzu asham ake yi. Saboda ita asham ba a yin ta galibi mutanenmu a masallatai, ba wai a ɗaiɗaikun majalisu ba, ana yin ta ne a yanayi na jahilci da yanayi na al'ada, ba ma na ibada ba. Za ka ga duk daga an fara sallar asham, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana walakal, ka ji abu yanda ka san al'ada, yanda ka san wasan kwaikwayo. Amma mai jan wannan sallar in ya zo sallar asuba ba haka zai ba, in ya zo sallar magariba da isha'i ba haka zai ba, kai balma sallar isha'i zai fara gabatarwa a cikin yanayi ba irin wannan ba. In ya sallama, in ya miƙe, shi dai limamin ba wani aka canza ba, sai ka ji ya kama wancan rainin hankalin. Kaga wannan ba abu ne da ya kamata mu dinga yi kakanni, iyaye, ‘ya'ya kuma mu bari har nan gaba ma. A'a, dole mu ɗauko program mu tattago shi mu a matsayinmu na matasa, mu kururuta zuwa ko'ina, saƙo ya je domin a bar wannan layin a dawo layi. Za mu yi program a kan tarawihi asham ɗin nan, za mu ji raka'a nawa ce ta tabbata, kuma akan wannan channel in Allah ya yarda za mu kawo raka'a nawa ce ta tabbata, sannan yaya ake gabatar da ita, jam'i ma ya kamata a ringa yi a masallaci ko kowa kamata ya je gida ya tashi asham ɗin, meye sallar asham, meye ƙiyamul laili, yaya abubuwan suke, ya ya kamata a ringa gabatar da su duka. Bi'iznillahi ta'ala a wannan channel za mu yi ƙoƙari mu kawo waɗannan al'amura. Na farko kenan, ko in ce na biyu. Abu na uku na ƙarshe da nake so in sanar a wannan bidiyo, bi'iznillahi ta'ala wannan channel idan mun shiga azumi kuma a kowace rana zai kawo program wanda bai wuce minti 5 ba ko 10 domin gabatarwa da mutane waɗansu ibadoji masu tsoka da tagomashi da ake lazimtarsu a watan azumi, da yanda za ka bi a cikin watan azumi kai wa rayuwarka foundation ɗin da har abada ko wani azumin ba zai zagayo ba in Allah ya yarda. Kai ka riga ka gina rayuwarka, ka riga ka wuce wajen. Idan watan azumi ya zo, wani ƙoƙari ake yi a bi waɗansu hanyoyi a kama ƙafa da Ubangiji, a samu gurin zama ta yanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai sauƙaƙa wa rayuwarka tun kan a je lahira, ka wuce dai wajen ƙuncin rayuwa, talauci, wahala, ɓacin rai, ka wuce wannan wajen, ya zama cewa saboda zuwan wannan azumin ka kusanci Ubangiji. To amma da yawan mukan kusanci Ubangiji da a watan azumin a yanayin da ba haka Ubangiji ya ce a kusance shi ba. In ka zo kuma za ka nuna wa mutane yanda Ubangiji ɗin ya ce a kusance shi, sai wani lokaci su tsaya suna gardama, ko su tsaya suna cewa ai kuma kakanninmu ba haka suke ba. To amma alhamdulillah yanzu mutane sun gane cewa abin da aka karanto a Ƙur'ani da hadisi shine addini, ba abin da iyaye suke yi ba. Idan iyaye da kakanni suna yin abin da Ƙur'ani da hadisi ya zo da shi, madalla, shine addini. In kuma suna yin wani abu daban, to ina jin yanzu mutane sun yarda na Ƙur'ani ne daidai, na iyaye da kakanni shine kuskure. Haka ne ko? Na Ƙur'ani ne da hadisi daidai, na iyaye da kakanni shine kuskure. Amma idan iyaye da kakanni abin da Ƙur'ani da hadisi yake bi shi suka yi, duk an haɗu kenan.
To mutane da yawa, mutane yanzu kaɗan ne wanda ba su gane wannan ba. To don haka ina ganin ga dama ta samu, masu bibiyar wannan channel da aka buɗe sabo, saboda irin waɗannan muhimman al'amura aka buɗe shi daga matasan malamai daban-daban. In Allah ya yarda, daga nan har ƙarshen azumi za ku dinga ganin program masu muhimmanci, masu tsoka, waɗanda wato in Allah ya yarda za ku ga cewa sun fa'idantar kuma an ɗora mutane akan yanda za ku yi cikin kwanakin azumi Allah ya amince da ku. Don kada kallon yanayin ibadoji da addu'a da naci da mutanenmu suke yi, ka ga mutum kuma wajen shekara 50 yana ta abu ɗaya, kai ka ce ma Allah baya amsa addu'a. Kai da ganin wani ka san dama addu'a ce ba irin wacce Allah yake so ake yi ba, ibada ce ba irin wacce ake kusantar Allah yake yi ba. To ka ajiye girman kai, kakka damu, ba abun kunya ba ne, ba a makara ba. Ka zo ka bibiya ka ji me za a gaya ma, kakka raina masu faɗi, ka kalli me suka faɗi. Unzuru ila ma qala wala tunzuru ila man qala. Wato unzur lil wato ka kalli abin da mai faɗa yake faɗa, ba waye mai faɗa ba. Idan ka rabauta da wannan, in Allah ya yarda za ka samu wani tagomashi da insha Allahu za ka fita daga wani duhu da kake ciki. Wassalamu alaikum warahmatullah. Afwan, muna fatan ƴan uwa masu bibiyan mu da masu son su samu wannan albarka da mu gabaki ɗaya, muna fatan ƴan uwa za su yi subscribing na wannan channel, su danna alamar ƙararrawa domin jiran ko ta kwana daga zarar an ɗora irin waɗannan program su ga sun samu saƙo. Muna fatan ƴan uwa za su yi wannan. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara rayuwar mu albarka. Allah ya taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci. Wassalamu alaikum.